Kuma ina roƙon malamai su ci mu, domin jiya maganganu da suka ringa faruwa, musamman a arewacin Najeriya, abin ya bani mamaki. Mutane ba su gama bincike ba, sun tafi kan mumbari, mumbari na Juma'a, mumbari na amana, mumbari wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ɗaukaka ka da shi don ka gaya wa mutane gaskiya. Ya kamata malamanmu, kamar da suke mana ruwan ayoyi ta gaba ta baya, su sani da aljannar mu da wutar mu duk iri ɗaya ce da tasu. Ayoyi da mu da su aka saukar mana, da nasu da namu, duk Allah idan yana magana haka yake mana magana gaba ɗaya. In ya tashi kiran mu ya ce ya ayyuhal lazina amanu, in ya tashi kiran mu ya ce ya ayyuhan nasu. To ina so duk abin da za su sani, wala taqfu ma laysa laka bihi ilmu. Wal basara wal fu'ada, dukkanin su sai Allah ya tambaye ka.
Ba sai ya ja ta. Sai ya ja ta. Buta ya kalma kalla.
أعوذ
Saki saki ka.
Ka cika yawo wallahi.
Allah ka bai yawo don Allah.
ولا تقف ما ليس لك به علم. إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا.
Kuma abin da Allah ya ce, Allah ya ce da shi da gani ga baki ɗaya wa'annan abubuwa, ga baki ɗaya wa'annan abubuwa, Allah Subhanahu wa Ta'ala sai ya tambaye ka. Za a kai da kai ranar da za a daga kanka, kamar yadda Annabi yake faɗa. Suka tambaye shi mufallis, ya musu labarin mufallis. Su a ganin su shine allazi man ja'a yawmal qiyamati ba shi da dirhami, ba shi da naira, ba shi da dala. Manzo Allah ya ce a'a, man ja'a yawmal qiyamati, wanda ya je ranar kiyama ayyukansa gaba ɗaya na kirki an ɗiba an bayar saboda ayyuka da yi. Ranar da za a ɗaga ka a ce haza Sulaimanu ibnu Abdurrahman man huwa alai haqqu falyati.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Ka ba da labarin maganar da ka faɗa gaba ɗaya. Duk maganar da za ka faɗa, ka tsaya ka faɗe ta akan ilimi. Wannan doka da ake magana, ina da observation a kan ta guda biyu, wanda wannan observation ɗin bai kamata a yi zargi ba sai an gama shi. Observation na farko shine kundin tsarin mulkin Najeriya, kashi na 12, idan ba manta ba, ya faɗa cewa dukkanin wata yarjejeniya da Najeriya ta shiga da wata ƙasa, sai an kawo wannan yarjejeniyar gaban majalisa, majalisa ta yarda za a tabbatar da wannan yarjejeniya. Don haka idan dai ba wai majalisa ce ta yarda ba aka kawo mata, duk wanda ya je ya sa hannu a kan wannan yarjejeniya, ta zama haba'an mansura.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
من عمل فجعلناه هباء منثورا.
To cikin inda ya ce za su zo su da ayyukansu irin aikinsu, amma a ƙarshe aikin sai Allah ya sa shi kamar kura wacce take tashi. Mali shahi na nan, idan ba constitution ɗin Najeriya aka gyara ba, ba wanda zai tabbatar da wannan dokar sai an kawo ta majalisa. Nawa kenan? Kuce ɗaya. Hujja ta biyu, a 2014 muna majalisa, ni ina cikin shugabancin majalisa, an kawo ko kuma duniya ta sa dole sai an yi irin waɗannan dokoki a ƙasashe. Majalisunmu guda biyu a ƙarƙashin shugabancinmu mun yi doka, dokar da ta ce auren jinsi, auren jinsi, auren jinsi haramun ne a Najeriya. National Assembly ta yi wannan dokar, kuma dukkanin wanda aka kama shi ya yi auren jinsi, alkali zai iya yi masa doka ta shekara 14 ko kuma abin da ya fi haka har zuwa ƙasa. Dokar
Nura Bela.
Ta fi dokar Ta fi dokar International Convention ƙarfi.
Banzaye na.
Don haka malamai yan uwa, ina roƙon ku ku kwantar da hankulanku. Akwai mu a majalisa, akwai mu a majalisa, akwai mu a majalisa. Kuma dalilin mu na zuwa majalisa, wannan shine dalilin. In har Irin mu, irin shi Abdulaziz, ko kuma irin shi wanda aka taɓa ganin da kayan agaji, za mu yi lalacewar da za a kawo wannan abin muna zaune. Ai ina ganin kuma sai dai inna lillahi. Ya ku jama'ar Bungudu da Maru, duk wanda yake a kan shugabanci, wakilci ne, gwamna ne, ko me, akan abu biyu ya tafi: jalabin riziki ko dafa rubu. Duk malaman usulul fiqi sun yarda dafa rubi aula min jalabin riziki. Tunkuɗe wa mutane barna shine ya fi alkhairi akan janyo musu arziki. Duk wannan abubuwan da ake ta yi, duk wannan abin da ake ta yi ba shine shugabancin ba. Ya za ka iya tunkuɗe wa mutane barna? Babu barnar da ta fice ka yi rayuwa a duniya shekara 60, 70, 80, ka mutu ka je ka dawwama a wuta. Malam yana faɗar wannan magana, sai na yi ƙoƙari don in gaya muku mu ko suwaye, don a fahimce mu. Kar a gane kamar zama muke yi ba mu san me muke ba. Tun muna 'yan ƙanana a gida aka gaya mana da waƙa: hiya duniya aqallu min al-qalili wa aqallu min al-zalili. Ita wannan duniya da ake ta kaiwa da kawowa, aqallu min al-qalili, ta fi ƙanƙanta kaskanci. Wa ashiquha, kuma wanda ya damu da ita, azallu min az-zalili, ya fi kaskantacce kaskantuwa. Alaramma, Allah bai ce la yaghurrannaka taqallubul ladzina kafaru?
لا يغرنك
Allahu Akbar.
في البلاد متاع قليل
Ina gaisuwa da abubuwa da aiki.
وبئس المهاد.
Alhamdulillah. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya kai mumini, ya kai mutumin kirki, kada ka ruɗu da jujjuyawar da kafirai suke yi a nan duniya. Kasashen su sun yi kaza, sun yi kaza, sun yi kaza, sun kai kaza, sun kai ga kaza. Mata'ud duniya qalilun, dan daɗin duniya kaɗan ne. Ƙarshen su wutar jahannama, a can ce za a dawwama. Bayan haka Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana, ina da ayoyi guda 10 wanda dole ne kun saurare ni. Ba zan baro Abuja in zo nan wajen a kasa sauraro na ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa Ya ce wa umma sa walan tara anka yahudu.
Ana mai gida.
ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. قل إن هدى الله هو الهدى.
Wato su Yahudu da Nasara ba za su taɓa yadda da kai ba, ba za su taɓa yadda abokan da ne su ba, ba za su yadda su baka gudunmuwa ba, ba za su yadda su ce kai ina na kirki ba, har sai ka yadda da su. Yadda da su, yadda da irin waɗannan dokokin. Qul innal huda, shiriyar da Allah ya zo da ita, ita ce shiriya tabbatacciya. A cikin
Sai da ka duba baya. Ya gaji to. Yawa.
Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana ku mu'minai, falyahzaril ladzina yukhalifuna.
Mu ya kuri ko ba kan ƙara matsa
تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce falyahzaril ladzina, gaya musu ya Rasulullah, kai musu kashedi, falyahzaril ladzina yukhalifuna an amrihi, ku gaya waɗanda suke saba umarnin ubangijinsu. Gay marriage da abin da ya shafi wannan doka saba umarnin Ubangiji ne. Falyahzaril ladzina yukhalifuna an amrihi an tusibuhum fitnatun, ko dai fitina ta same su irin wannan wacce muke ciki, aw yusibuhum azabun alimun, ko kuma su tafi su zama mushrikai, Allah ya halakar da su gabaki ɗaya. Sake gaya musu wa yawma ya'addu zalimu
Allahu Akbar.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa yawma ya'addu zalimu ala yadayhi, ranar da zalimi wanda an gaya masa gaskiya, an gaya masa illar gay marriage, an gaya masa irin waɗannan masifu, an gaya masa kirkirar ƙarya ya je ya yada, ya ƙi yarda, ya saba wa manzon Allah. Allah ya ce masa ka gaya masa yawma ya'addu zalimu ala yadayhi, lokacin da zai ciji ɗan yatsansa yana takaici, yana da na sani, ya kulu, yana cewa ka kai ka Ya laitani, na taɓe, dan me ban kama tafarkin da wannan annabin ya zo mana da shi ba? Tafarkin da annabi ya zo mana da shi shine walan tara ankal yahudu wala nasara hatta tattabi'a millatahum. Sake gaya mu wato man yabtaghi ghayra islamu dinan.
ومن
Allahu Akbar!
يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين.
Wanda duk ya je ya ƙirƙiri wani abu da ba musulunci ba, ya je ya yi signing irin waɗannan dokokin, ya yadda aka ratify waɗannan dokokin da shi, ya yadda ya ɗabbaka waɗannan dokoki, to ina tabbatar muku da cewa ya nemi wani abu wanda ba addini ba, kuma a ranar lahira yana cikin masu asara. Kuma wa man yushaqiqir rasul fa.
ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا.
Allahu Akbar!
Wanda ya saba wa manzo, ga abin da manzo ya faɗa, ije yi abin da ba shi kenan ba, shi ma Allah ba zai karɓa masa ba, ya halaka. A cikin Suratul Tauba Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa, ya ku mu'minai, qul in kana aba'ukum wa abna'ukum.
آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله، أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا فتربصوا حتى يأتي الله بأمره.
Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allah ƙara sani.
Ya ce ku mutane, idan dai ya lissafo abubuwa nan, abubuwan son duniya, idan dai wannan sun fi ku ko su kuka fi so da Allah, ka zauna a majalisa a baka tiket, ko ka samu kuɗi, ko ka hau mota, ko a ce a garin ku ka fi kowa, shine za ka je ka yi abin da ya saba wa Allah da manzansa. Ya ce to ku saurara, fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amrihi, har Allah ya zo da al'amari.
Allahu Akbar!
Nasa ga malam, al'amari ne guda biyu, ko dai ranar tashin kiyama ko halakar al'umma. Na sama yana sukan na ƙasa, na ƙasa yana sukan na sama, na tsakiya yana sukan na gefe, na gefe. Mace tana kuka da mata, a miji, miji yana kuka da mata, kowa ya rasa ya zai yi. Tafiya wai nan da daddare muke yin wannan tafiya, amma wai yanzu mun tafi da mobile da SS da waye da waye. Jiya kowa na ce ai zan je Gusau ne in kwana, zan je Bungudu.
Wallahi.
Wallahi abokanai na wajen guda nawa ta suke cewa kawu, wannan ne abin da za ka je kai? A ce aure, aure za a yi na marayu, amma sai ka ga kamar kiyama za ka tafi. Shin mu ba musulmi ba ne? Ba mu san ayoyin da Allah ya saukar wa Annabi Lutu ba da yadda ya halaka su? Dan haka ayoyin nan suna da yawa.
وأمطرنا عليهم حجارة من سجيل منضود مسومة عند ربك وما هي من الظالمين ببعيد.
Allahu Akbar!
Kun ga Allah ya yi magana lokacin da umarninsa ya zo ga wanda suka saba masa, su mutanen Annabi Lut, 'yan gidan ba da cikin da Allah ya halaka su. Da haka jama'a, ku kwantar da hankalinku. Wannan abin da na yi don na nuna muku zai zama da takaici, zai zama Allah wadai, irina irina, irin Shehi Hafizi, irin Zanna ɗan agaji, irin ga Aminu Waziri a can, ga wannan a nan, ga wannan a nan, ga wannan a nan, ga Sanata Sahabi nan daga can yankin, ga membobi nan, a ce wai mun je shi kenan muna zaune kawai an zo an yi ratifying ɗin wannan dokar. A ina? Babu ita.
Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allah ƙara sani.
Abin da za a yi a yi musu. Ni ta ɓangare na Zanna da sauran 'yan uwa a yaran marayu, na ji nasiha da malam ya yi. To Kowace ni ma zan ƙara kusan ni ba ɗan adawa nake a majalisa, ba ɗan APC ba ne, a su sai shi ne su zama yan APC, amma dai ko ba komai a zan ba su ₦2,100,000 kowace domin ita ma ta ƙara a kan jarinta. Aure iyaye na zan ba su
Tsaya don Allah, ko ka kai ba su bari ba.
500 kuɗin Malamai.
Ofisa.
Shi kuma ɗan uwana da ya zo hafizi ya ja min ayoyin nan, malam ga naka na ƙafa.